Da ku a cikin wani shirin namu don al'umma. Shirin al'umma shirin ne da ke zantawa da masu ruwa da tsaki akan wasu muhimman abubuwa da suka zama al'umma. A yau shirin namu zai zanta akan afuwar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa wasu bursunoni wanda suka kai kimanin kusan mutum 157. Daga cikinsu akwai tsohon gwamnan Taraba da tsohon gwamnan Plateau, wanda wasu hukumomi da ƙungiyoyin yaƙi akan kare haƙƙin ɗan adam suke tsokaci a kai. Wannan da ma wasu batutuwan za mu tattauna a cikin shirin namu tare da malami kuma shugaban sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa da ke nan cikin garin Katsina. Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ni Ibrahim Kabir Jalo kamar kullum zan jagoranci shirin. Dakta, akan wannan batutuwa da ake tattaunawa, me zaka ce dangane da wannan muhawara ake akan afuwar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa wa'annan 'yan siyasa, wanda kuma ana zargin su akan almundahana da suka yi da tattalin arzikin ƙasa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan babban magana ce wadda yanzu a ƙasar nan da ma a nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya ana tattaunawa kan wannan abin, saboda irin mahimmancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma irin mahimmancin ita kanta Najeriya a turbar demokaradiyya, kuma a matsayinta na ƙasa wadda a Afirka, West Africa, tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke rajin ko kuma faɗa da cin hanci da rashawa sosai, kuma irin wannan abin ya zo ya faru. A hakikanin gaskiya, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko shi ne shugaban ƙasa ko ba shi bane shugaban ƙasa, a kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shugaban ƙasa dama ta ya yafe ma masu laifi ko kuma ya rage masu, ya rage irin nauyin hukuncin da aka yi masu idan kotu ta yi masu hukunci. Wannan za a iya ganin shi a sashi na 775, a sakin baka ake cewa, subsection 1, subsection 2, subsection 3 na 1999 Constitution, duk ya ba shugaban kasa wannan damar Na ya yi afuwa ga waɗanda suke laifi ko kuma ya rage masu abin da punishment da aka ba su, wato horon da aka ba su, duk yana da wannan.
na yi afuwa.
Wato abin babban abin tambaya a nan shi ne, tunda mun gane cewa shugaban kasa yana da wannan damar, to sai mu kalli ita wannan yafiyar da ya ma waɗannan mutanen 159 ko wanda ciki most prominent, wato muhimman ciki waɗanda aka fi magana a kansu, shi ne tsohon gwamnan Taraba, Robert Jolly Nyame, sai shi kuma Joshua Dariye, waɗanda mutane ne waɗanda aka kama barayi.
Aka kama su dumu-dumu.
Eh, barayi ne, ai shi yasa na ce barayi ne, ka gane? Saboda me? Saboda kotu ta ce barayi ne, ba kuma karamar kotu ta ce barayi ba ne. Kotu daga ke sai Allah ya isa, wato Supreme Court wani Najeriya ita ce barayi ne. Saboda haka ni ma Dr. Kabir na ce barayi ne. Wayannan barayi guda biyu wanda shugaban kasa ya yahe mawa, sai mu duba mu ga ta mahanga guda biyu, ta mahangar abin da mahangar dokar kasa, ka gane? Sannan kuma mu ga ta mahangar ya kamata. To a mahangar dokar kasa yana da hurumi ya wannan, amma sai mu duba mu ga mahangar ya kamata, waɗannan barayi ya kamata ya yahe masu, saboda ita yafiyar shugaban kasa fa goge ma laifin ne gaba, delete all. Eh, sunan wata mota kwata an wanke su, suna da damar su ƙara dawowa su ma takarar shugabancin ƙasa, kamar yadda aka yi Obasanjo da aka hiddo shi daga kurkuku 1998. Ai ka san shi ma an kama shi da cin amanar ƙasa, aka kulle shi lokacin Abacha. To da Abdulsalam ya taho, sai gwamnati aka ce an ba shi presidential pardon, an sa clean soso da sabulu an goge shi. Saboda haka da aka goge shi, sai aka turo shi 1999, aka ce zai takarar shugabancin ƙasa. To ɗaya daga cikin waɗannan mutanen yanzu, ko Jolly Nyame ko Joshua Dariye, wannan pardon ɗin da shugaban ƙasa ya musu, suna da damar su ma su zo takara a shugabancin ƙasa, an ɗauke su kamar ba su da laifi. Ka fahimce? To amma ta ya kamata ba irin waɗannan mutanen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamata a ce ya yafe mawa ba.
Bai kamata a ce an yahe masu ba. Ka fahimce ni? Saboda waɗannan mutanen ire-iren su ne suka jawo mana rashin aiki yi a Najeriya. Ire-iren su ne suka jawo mana matsalar tsaro da muke fama da ita. Ire-iren su ne suka jawo su Bello Turji.
Bello Turji.
Bello Turji da muke fama da shi, ire-iren su ne, irin halayyar su ce ta samartaka bera a cikin mu'amala ta gwamnati ita ta jawo wannan rashin tsaron a Najeriya. Ita ta jawo rashin ruwa, wutar lantarki, duk wannan fitintunin da muke fama da su, irin halin da suke yi ne ya jawo wannan ƙasa, ya jawo cikin halin da muke ciki yanzu. Ya za a ce an yafe ma wannan mutum, wayannan mutane? Idan mutum na da, ka ɗauka Joshua Dariye ya ɗauki kuɗi sun kai 2 biliyan naira. John Iyali ya ɗauki kuɗi sun kai 2 biliyan naira. An ci an yahe musu. Idan mutum na da naira biliyan 1, mutum kai Ibrahim, idan kana da naira biliyan 1, sai ka shekara 82 kana kashe naira miliyan ɗaya ɗaya kullum duk wata.
Ba su ƙare ba.
Sai ka shekara 82. To waɗannan mutanen, waɗannan kuɗin wasu suka kwashi kuɗin da ya kamata a ce mutanen Jos, ka gane, da mutanen Biyu, mutanen Taraba, An samu musu ruwa, an samu musu wuta, an samu musu komai na jin daɗin rayuwa.
Taraba.
Kana tunanin local government na waɗannan kuɗin za su ba ruwa a Taraba State? Mutum guda ya zo ya kwashe. Kai shugaban ƙasa Babu Muhammadu Buhari, wanda muna ganin kai ne duk cikin shugaban Najeriya babu wanda da ya ƙi cewa zai zo irin wannan abun, saboda dalilin wancan abin aka zaɓe shi.
Sosai.
Ka fahimce ni? Saboda a har ya gama mulkin shi yana cikin ko babu kwalbatin da zaka gwada cewa Buhari gashi ya gina, amma saboda an san yana da aƙidar baya bari a sata, bai sata, baya bari a sata. Kuma cikin kamfen ɗin shi ya faɗa mana, ya ce mana ba bari a ɗauki kuɗin mu ba, sannan kuma wanda ya ɗauki kuɗin mu sai ya maido shi. Ko jiya na kalli bidiyon wannan abu magana cikin kamfen nashi. Amma mutumin nan ka zo ka ce ka yafe masu. So da ka yahe masu, da ya yahe masu, shi maido ma kuɗin aka maido ma mutane ko aka maido ma Taraba State Government ko Plateau State Government a maido masu kuɗin, ko a shi ke sun ci lallai su koma gida su ta cin kuɗin su. Shi yasa ka ga 'yan Najeriya sun yi baƙin ciki, sun yi baƙin ciki akan wannan abin da aka ce. Ka fahimce ni? Saboda me? Idan aka ce yanzu ka je, idan ka je asibiti a Plateau State ko ka je asibiti a Taraba State, waɗannan kuɗaɗen da waɗannan mutanen sun bari an investing ɗinsu a asibitoci, rayuka nawa za a kare da ba za su mutu ba? Amma saboda ɗiba waɗannan kuɗin, wallahi Allah kaɗai ya san irin rayukan da kan waɗannan mutanen da suka sace wannan kuɗin. Idan ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ya sa kuɗi, bari in ga maka Ibrahim, illar da take yi ga talaka ba ƙarama ba ce, ba a ganewa ne saboda ba a bincika. Amma kawai sai a zo a ce dole dole mu yi magana, ba mu ji daɗi ba wannan abin da shugaban ƙasa ya yi, amma hanga ya kamata.
To amma abin da martanin da fadar shugaban ƙasa ta ba da akan abin, ta ce wai an masu afuwa ne dangane da halin rashin lafiya da suke fama da ita, kuma irin yanayi na siyasa da ke tunkarowa, idan shugaban ƙasa ya ƙi sanya su cikin wanda za a yi afuwa, za a ɗauke shi kamar mara adalci da kuma ya sanya ɓangaranci, saboda dukkan su su biyun ba 'yan jam'iyyar shi ba ne ba.
Yanzu da ba 'yan jam'iyyar shi ba ne. So ya yi wannan abin ne tunda ba 'yan jam'iyyar shi ba ne, saboda a ƙara samun, me zan ce, ya ƙara samun mutane su ga cewa shi ne adalci ne. Ai ba adalci ba ne, je ka ba 'yan jam'iyyar shi ba ne, ba adalci ba ma mutanen Najeriya gaba ɗaya. Sannan integrity ɗin shi, shi a matsayin shi na wanda ake faɗin babu mai gaskiya, integrity ɗin shi ya taɓa. Ka fahimce ni? Ai ya taɓu saboda wancan mutumin babu wanda ya tunanin zai yafe ɓarawo. Kuma idan ba su lafiya, mutum nawa ke cikin prison wanda bai lafiya, wanda talaka ne? A hiddo su mana su ma, talakawa nawa ke ciki? Yanzu tsakani da Allah, an ɗauki wanda ya saci, an fito wanda ya saci naira biliyan 2 ko biliyan 3, an ce an yahe mai saboda bai lafiya, wanda ɓarawon akuya can bai lafiya. Kuma su zama ma waɗannan mutanen da suke a prison sun yi yawancin mutanen ma da suke yawo a Najeriya. Suna zaman kawai prison ne, ba su yawo. Kamar je ne, amma magana wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa, duk saboda wannan kuɗin da suka sata ana kai musu, suna jin daɗin su. In fact, akwai ma prison inmates waɗanda wasu 'yan cikin prison ɗin waɗanda suke jin daɗin zuwan irin waɗannan manyan a wurin. Sai a ce an yi su don ba su lafiya, duka wanda ke prison ɗaya ne ke bai lafiya. Yau ɗan Najeriya wanda ma muke wajen, mutum nawa ke da lafiya?
Balle a ce wani an tausaya mutanen da ya kamata a wulaƙanta waɗannan mutanen. Kai, bari ka ji, ba ya magana ma a wulaƙanta su, waɗannan mutanen kamata a ce hanging ɗinsu ma aka.
An kashe.
Saboda akwai ƙasashen da irin waɗannan mutanen hanging ɗinsu za a China ba za a bar Joshua Dariye balle ya wani shugaban ƙasa ya ba shi wani presidential pardon, ba a barin shi. A China John Iyami sai ɗin shi wancan abin da yi. To mu nan sai a zo a ce mana wai an yafe masu dan Allah dan Annabi, wai ba su lafiya. Mu muke so rashin lafiya ta ƙara kama su mutu. Dalilin sata wancan kuɗin da suka, mutanen da suka mutu bai san iyakar su, sai a ce an yahe musu kawai saboda mu yanzu Najeriya ba mu da maka san inda muka dosa ba. Ibrahim, abun baƙin ciki ne ina gaya maka, kamar shugaban ƙasa, wallahi sai na magana da wani inda ma na samu sauƙi sauƙi da yake gaya, sai na magana da wani tsohon likita, ce wai wannan abun ne ya kamata a ce kamar Buhari ya yi wannan abu, ba tunanin Buhari zai yi wannan abu. Mutane suka sa shi. Shi ne wani gaya min ai akwai wani certain age, wasu shekaru da idan mutum ya kai zuwa 80 haka zuwa san sama, ya ce wai yana samun wani abu wanda ake cewa wai dementia. Ni sai wajen shi ma na shi ya mun bayanin dementia, yana tunanin kamar dementia ce ta ɗan taɓa shi Buhari, mutane suka riƙa sassa aka zo aka dube shi. Amma duk da haka mutanen da suke gewaye da shi, ko da wannan abun ne ya taɓa shi, mutanen da suke gewaye da shi ba su yi adalci ba.
Ya kamata a ce sun
Ka fahimce ni? Saboda Buhari ba a taɓa tunanin Buhari zai wannan abu ba, ya kamata a ce sun ba shi shawara mai kyau. Ina ministan sheki? Ya kamata ya ba shi shawara mai kyau. Ka fahimce ni? Sauran legal assistant ɗin shi, duk waɗannan mutanen a ce su duk ba su yi hankalin cewa ga irin abin da zai mutane sun ce kucin da za a riƙa yi ba. Har Ingila ta yi magana kan wannan abu, ƙasashen duniya da dama sun yi magana kan wannan abu, ba a ji daɗi ba. Sannan wannan abun da kake gani ya sassa da gwiwoyin su waɗannan hukumomi, ya ma ƙara assasa ma a cikin cin hanci, saboda idan ma ka masa ci kuɗin ma mutane, wani na iya zuwa ma ya wanke. Sannan su ma'aikatan EFCC da ICPC da kotunan mu wanda aka biyo state by state har aka kai Supreme Court, an sare masu gwiwa, an falle masu kafa.
Kamar yadda na ji a wasu labarai wanda wasu jami'an EFCC ɗin da ICPC suke nuna rashin jin daɗin su akan hukuncin da shugaban ya yi. Suke cewa hakan ya sanya suna zargin shi da yi wa
Zagon ƙasa ne sosai. Kuma ka gane wani abu, tun da ake gwamnati Obasanjo ya ƙirƙiro waɗannan hukumomi, in za ka tuna EFCC ɗin da ICPC, Obasanjo ya kawo su. Umar ya zo tadda su, bai taɓa sa musu hannu ko irin waɗannan abubuwan ba. Goodluck Jonathan, duk da ake ganin gashi ga kamar gashi ga yadda yake, shi ma haka aka zo aka yi. Sai Buhari shi ne zai wannan abu. Kuma idan za ka lura, tun da ake babu wata hukuma wadda ta taɓa fitowa ta gwada alhininta kan irin wannan zagon ƙasar, sai a gwamnatin Buhari za a yi wannan. EFCC za ta yi take magana, ICPC za ta yi take magana.
To amma dakta, ba ka ganin su kamar su EFCC da ICPC da suke magana kawai sun yi hakan ne don su kare kansu? Saboda mafi akasarin kyasa-kyasan da suke kaiwa, kamar kwanakin baya na ji Abdulrashid ba ya yi, shi shugaban ya yi magana kan cases ɗin da suka kai kusan 990 da wani abu, approximately an ce wajen 1000. So amma da aka bincika kyasa-kyasan, babu wasu jigajigan 'yan siyasa daga ciki ko kuma waɗanda suka yi saci kuɗi kamar yadda su dariya ɗin suka yi. Mafi akasarin su ƙananan kyasa-kyasai ne wanda ya kamata a ce an warware matsalar, shi ne suke alfahari da shi na cewar suna kama. Ba ganin ko sun yi hakan ne don su kare hukumar tasu ta EFCC?
Wato ka gane wani abu, ko ba haka ba ne. Ka san abin da ya sa? Ai kafin a yi irin mu kamu barayi irin waɗannan, fahimce ni, sai an yi doguwar tafiya, kuma sai cin hanci ya shigo, an kau da ido, sai an yi bribe can wurin ka kau da kanka.
Ba dai kana nufin sata kai sata ce ta kai sata.
Umemiyar sata ce. Dole zai saci biliyan 1 a Najeriya. Biliyan 1 ce ma shekara 82 za ka kana komi, kana kashe miliyan duk wata. Kai yanzu, ni yanzu idan samu biliyan 1 ban ƙara aikin komi. Ko kun kira ni in zo in wannan maganganun, ban yi. Gida zan kwanciya ta, saboda duk wata zan kashe miliyan 1. Sai na shekara 82, yau shekara 73, kwana nawa zan iya kashe? Ka gani, duk wata ina ma iya kashe biliyan 2. Kafin ya saci wannan kuɗin ya kai shekara 55. Kafin ya kai ga wannan kuɗin ya kai 55 shi ma. Kwana nawa zai na kashe wannan kuɗin? In ya ga dama zai iya kashe 5 biliyan duk wata. Ka fahimce ni? Ai ba ƙaramin kamu ba ne suka yi. Wannan abun nan high profile individual suka kama. Kes ne babba.
Kafin ce sai da aka shekara ta kai 10 ana wannan case ɗin a Najeriya. Kuma kafin a convicting mutum da kake gani, idan kana process, kana tare da lauyoyi da alƙalai da sauransu, ka ga da ƙyar ake samu a Najeriya saboda bala'in cin hanci da rashawa, da ƙyar ake samu a kayan hukunci, saboda tun daga investigation za a kai ma police, sun kau da kai, sun haƙura. Za a kai ma DSS, sun kau da kai, sun haƙura. Aka taho EFCC, suka kau da kai, suka haƙura, saboda wanda ke da wa'ancan bala'in kuɗin a hannun shi, sai kai da ƙyar ka ɗaure shi, saboda ba wanda bai son kuɗi. Kuɗi zai jibgo ya ba su. Duk sun yi haƙuri, sun yi haƙuri, sun yi haƙuri, har sai da aka kai kotun ƙoli ta ce mutumin nan a je a kulle shi, a saka shi, saboda ɓarawo ne. Amma kawai sai a samu wannan mutum wanda duk Najeriya ba wanda muke gani kamar mai gaskiya kamar shi. Ina gaya maka, har zaman gobe, duk shugaban ƙasar da aka yi Najeriya, har yanzu maganar da ake, duk da wannan abun da ya yi, mutane suna ganin kimar shi, suna ganin kamar shi mutum ne mai daraja, bai ɗauka kuɗin mutane. To amma wa zai saki wancan mutanen? Kaga yana ba da go ahead kenan, kowa ma ya zama gwamna, kowa ma ya zama chairman, kowa ya zama shugaban ƙasa, in ya zo ya ci kuɗi ana iya yahi mai. Ka fahimce ni? Kuma ka gane wani abu, idan aka tafi ana irin wannan abun, Najeriya ba inda za ta, ba inda za ta ma dama. Ai rashin adalci ne. I'm sorry, I have to say it, rashin adalci ne, saboda akwai mutanen da ya kamata su ma a ce an yahe musu, an hiddo su. Akwai cases, akwai wani guy na nan wanda aka kama, wani dan Kano, I think kamar wani dan social media ne ko ana ta ma neman shi, ba a matsayin da yake wala manta sunan shi. So ire-iren waɗannan cases din sai a nemo su, in suna kula an yanke musu hukunci, sai a nemo su, sai a sauƙaƙa musu. Amma an ji an ɗauko waɗannan gumaguman an ce an yahe musu, ba kowa sai ci gaba da sata ba. Yanzu mu me ake nuna mana, mu matasa na da ƙanana na ƙasan mu? Mu ma idan muka je mu kafta,
ba hukuncin da
ba wani, ko an yi hukuncin yahe mana za a yi. Tunda yanzu kowane sakarai da ya zo ya kafci sata ma sai ce bai lahiya, ƙarya ma suke, lahiyar su lau. Kana nan kwanan zaka ji an fara arerewa da su cikin wannan tafiyar siyasa, yan renin wayo. Ka fahimce ni? Saboda ai mu yanzu idan aka ce an ci gaba da wannan lalata, Ibrahim, ƙasar mu ba ta da makoma, especially yanzu yadda ka ga yadda fa ake takarkarin siyasun nan, a fom fom ma da ake sayi, highest highest form, in baka da 1 million baka iya sayan form na takara kowace jam'iyya, da APC da PDP da kowace siya, ka gane, baka iya saye. To ana yahe mutane in sun yi sata. Wancan ya sai fom, kamar fom ɗin shugaban ƙasa yanzu da aka hiddo, naira miliyan 100 ake saida shi a APC. Idan ka tara albashin shugaban ƙasa na shekara 4, albashin shugaban ƙasa na shekara 4 bai kai kuɗin fom ɗin ba. Kamar
Wato mutum
mutumin da ya sai fom naira miliyan 100, Idan ka tara shi 4 years ya gama duka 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 albashin shi bai kai naira miliyan 100 ba wallahi.
yana da wannan daraja.
Ina zai mai da kuɗin shi? Ko kawai sacrifice ne idan kai 56 56 million, I think 56 million shi ne kuɗin shi shekara 4 albashin shi. Idan kai 50 100 million minus 56 million, abin da ya rage ya zai yi balancing din su? Ko su shi kawai ya zo a matsayin kawai ya zo ya taimaki mutane ne.
Ya zo yaƙi akan
Investment ne, especially tun da ba a tsawatawa, ko an tsawata cewa ake a ƙyale mutum ya tafi. Ibrahim, so kaga shi kenan Najeriya za a aikin komai ba magana. To lokacin insecurity shi ne lokacin za a san ina za a yi insecurity, saboda duk wannan insecurity wallahi wancan problems ne. Kuɗi ne aka ce a tura wancan garin, a tura wannan local government, a tura wannan state din, a ba da ilimi, a jahilci. Sai aka samu irin Joshua Dariye sai sace, sai aka samu irin Jolly Nyame sai sace. Wancan ilimin ba zai kai ga wancan mutanen ba, ba zai kai ga wancan mutanen ba. Shi kuma ilimi shi ne yake bambance mutum da dabba, shi ne ke bambance mutum da dabba. Shi ne zai gaya wa mutane kada ka ɗauki bindiga ka harbe ɗan uwanka. Shi ne zai sa ka riƙa ba ka iya fyaɗe ba gaban babanka, kamar yadda ai za ka ga abin da suke rashin ilimi, saboda rashin ilimi ne zai sa baban mutum ne gaban ɗan shi gaban ba mutum. Rashin ilimi ne, saboda mai ba a ba su ilimi ba. Ire-iren su Jolly Nyame da su Joshua Dariye sun sace kuɗin ilimin bai ba. Ya za a bi insecurity?
So ne a kashe su. Ina gaya maka gaskiyar magana.
To dakta, duk da lokaci yana ɗaga mana hannu, amma kamar yadda da ƙungiyoyin yaƙi akan haƙƙin ɗan adam suke ta ganin akwai wani abu da shi shugaban ƙasa zai yi don warware ko magance wannan damuwa da ta damu al'umma?
Abin da shugaban ƙasa kawai zai, saboda ai shi shugaba baya amina shi, kuma kamar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na ga maka duk jin haushi abubuwan da yake, muna jin haushi ba, amma muna respecting ɗin shi. Kamar zuwan shi shugaban ƙasa ya wuce magana ya tafi kura ko ya ce ya kashe wannan abun, a'a. Abin da ya kamata ya yi wanda zai dousing din wannan tension din namu, wannan baƙin cikin da muke ciki, ya ƙwace wancan kuɗin, a ƙwace su, a gaya ma 'yan Najeriya, to ga kuɗin ɓarayin nan da na yahe mawa, an kwato su.
Ma'ana dai lokacin da aka yanke musu hukunci ba amma an shi kuɗin ba kenan.
To ai shi ne ba mu sani ba. Yana da wahala an shi kuɗin. Idan ba an shi kuɗin nan ba, a an so waɗannan kuɗin, a ce to yau waɗannan kuɗin da Joshua Dariye ya saci ga su nan wurin, mun investing ɗinsu, za mu ba da special intervention on water supply a Plateau State, su sha ruwa su sanya ya an su, shi ne za mu ji sauƙi. Kafin jini a ƙara ɓaci kuɗin can daga Jolly Nyame, a kai su Taraba, a ba mutanen Taraba magani su sha. Mu tabbatar da an yi wannan, shine sai mu ce to shugaban ƙasa, wannan adalcin, wannan yafiyar da kai, mun dan samu sauƙi, mun dan samu sauƙi ne ba mun samu sauƙi ba ne kawai, amma ba mu ji daɗi ba. Idan ana haka ba za a bari ba.
To dakta, mun gode sosai da halarta wannan shirin namu. Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Don Al'umma tare da Dr. Kabir Umar Musa na Jami'ar Umaru Musa da ke nan Katsina. Ni Ibrahim Kabir Jami na ce da zama lafiya.